Halartar mai girma Préfet na Damagaram ta Kaftan Adamu Bawa da mai alfarma Chef de Canton Usaini Yakudima da wakiltaccen hukuma na commune ɗin Damagaram ta Kaya da jagororin ma'aikatu daban-daban na commune ɗin ta Damagaram ta Kaya aka gabatar da wasan sada zumunta da ya haɗa ma'aikata na gundumar Damagaram ta Kaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ɗaliban sakandare albarkacin ranar 1 ga watan Mayu da take zama rana ta duniya ta ma'aikata. Shi dai wannan wasa na sada zumunta an yi shi ne a babban filin ƙwallon ƙafa na makarantar sakandare na Damagaram ta Kaya. Makasudin shirya wannan wasa shine ƙarfafa zumunci da haɗin kai tsakanin 'yan ƙasa a daidai lokaci na gina sabon Nijar wanda ake cewa da refondation a turanci. Bayan kwashe mintuna 90 ana gwabzawa, da ƙarshe dai wasan ya ci 'yan kallo inda aka tashi 1-1. Wannan kuma shine karo na biyu da ake shirya wannan wasa, inda wasan ya samu ɗimbin halartar al'ummar commune ɗin Damagaram ta Kaya.
A cewar Saminu Habu, ɗaya daga cikin wanda suka shirya wannan wasa kuma ɗaya daga cikin malamai a nan Damagaram ta Kaya, musamman ma ɓangaren koyar da wasan motsa jiki, ya bayyana mana dalilin shirya wannan wasa da ma burin da suke so su cimma tsakanin al'umma da ɗalibai da ma ma'aikatu a nan commune ɗin ta Damagaram ta Kaya. Mu saurari abin da yake cewa.
Kamar dai mun saba yin shi saboda a haɗa kan al'umma, kuma tsakaninmu ne da ɗalibai yaranmu da haka ma'aikata ake ɗan gamuwa ana wannan wasa a yau rana ta Juma'a 1 ga watan Mayu kamar yadda muka saba. Kenan a haɗu, al'umma ta haɗu duka a yi wasa a tashi lafiya. Kuma a nan ne za a da a haɗu mushina na karkara an zo da ɗan abokanmu likitoci da sauran abokanmu sozawa haka an haɗu an yi wasa lafiya an tashi lafiya. Kuma a nan ne ake samu ana ɗan sabawa da dai haka dai sauran ma'aikata dai haka da aka saba kamar yadda muka saba dai haka shekara da shekaru muna ɗan yi yawwa.